Wai ya kasuwan ne, Malam Kanu?
To, kasuwa ga ta nan, alhamdulillah.
Kwana biyu ni ina ta ganin abubuwan hawa sai wuce suke. Na zata ciniki ake maka.
Ka san ai azumi ya to yanzu yan tahi yanzu gida ake dawowa ai azumi.
Salamu alaikum.
A ban ki daɗe. Wannan ba. Gaskiya kin ga dai girman su da. Abin da muke sayar da wannan kowanne muna sayar da shi ₦3,000.
Dubu nawa? Abin 600 shine zaka ce ₦3,000?
Wannan? Haba hajiya. Da kike zance. Amma yanzu tunda azumi ya zo, gaskiyar lamari komai ma da ke gani yanzu an ƙara muku.
Ok, dan azumi ya zo shine zaka zauna kana damfara a titi? Banda damfara, wani abin 600 shine zaka ce mun 3,000?
To ni dai ban ga abin damfara a nan ba. Ko inda muke zuwa muke sarowa, duk da dai a wajen arna muke siya, su ba sa ƙara muku kuɗi, amma mu dole mu ƙara.
To sai ka je ka dafa a gidanka ka ci.
Ba wata dogon magana. Kai, ƙyale Allah. Dankalin Hausa ta saba ci. Wala dankalin Hausa take ci. Ina ke cin dankalin Hausa ne na ci wannan.
Kai, zo ka bata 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 ita din banza.
Ke.
Wannan kai, wannan da kake gani wiwi sai ta sha ɗauri 40 ita kadai. What? Wannan fa duk wani asibiti na cikin birni ma sun daina karɓar ta saboda sun gaji da aikin ta.
To barin gaya ma. Bakin ta ma daina riƙe hayakin ta ita take zubar da hayaki.
Wannan kai, wannan ka san ta ba za ka kai wannan zancen ba. Yar wannan da tsohonta da ita duk ba mutane arziki ba ne.
Kuma yanda ka faɗa ɗin an daina karɓar ta abin nan tana zuwa na zuwa rinzuna.
Ah, ana wannan magana ne? Mamuda ne, ɗan gidan Ali Dauda. Babansa ne fa mutumin farko da ya fara mai unguwa a Tafa. Ita mai mujiya shekararsa 40 iya mai unguwa. Ubansa ta akan tsohuwar akan yar akuya ce ta tsufa irin yar mare ne akuya na kan ta aka kama shi bagari.
A Tafan ma
Shi ma wannan dan nan ma ba a sa na ka sami dan ma gashi na ya gaji uban. Ba shi da aiki, kullum sai in gan shi da wannan ya wuce, in gan shi da wannan ya wuce. Kullum bai da aiki sai lalata ƴan mutane.
Kuma kaga wannan kayan da na ganye nan kullum shi gaye ne, ka san gaye in gayu ya gayu.
Eh.
Gaye haiki a gawa.
Wannan ta wannan Ina ka san inda na mai ram ram wannan na kauye wanda yake nika wannan da ka san shi haka yake.
Wallahi ya je dan ne gawa.
Wannan
Kuma nan ne in aka yi mutuwa mace ta mutu ba a baza su kwana a wajen ta. Sai su danne ta.
Zo mu je ka gane idan ka.
Allah Allah. Kai ini zaka kula min da abun nan yanzu nan.
Ba shi ko ma ba a kula ba.
Ah, kai.
Ya kika tsaya daga nan?
Ni fa tsoro nake ji.
Tsoron me? Haba, tun da na gaya miki ba komai, ki shigo wannan gida gidanmu ne iya na matasa. Babu matsala komai. Ni na ce ki shigo.
Ka tabbatar?
Ba matsala komai. Shigo mu tafi.
To, yanzu ni fa ka gani nan a duniya ban da buri illa in ga mutum a bala'i, in ga mutum yana aikata laifin kama shi da laifi.
Ai duk duniya ba abin da yake burge ni. Irin in ka so ka ga mutum a masifa kowa yake. To kai kana samun wannan nasarar da za ka yi. Kana samun nasara.
Zarau. La ilaha illallah. Zarau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya ta wulaƙanta mu. Kin ba mu kunya wallahi, kin zuba mana da mutuncin mu.
Zarau ce ce annabi Zarau.
Wallahi wannan ta zuba mana da mutuncin mu.
Zarau, yaushe za ki dawo? Da yamma.
Da uwar ta dawo. Kar ka cije haka, in kai cizo mutuwa ake.
Allah yana rada. Warka ta mutu Zarau za ta dadan. Allah wannan Allah ba wannan sai na kashe ka Allah muka yi ka wani ba zan su kai ya yi dai
Ba ɗauke shi ba.
Arama. Allah sarki.
Gaude.
Wai su waye suke wannan lemu? A ƙaramin kaɗa. Ai wannan tantagaryar gogaggun Yahuda ne suke yin wannan lemu.
Yahudawa.
Suka kafa kamfani suke zugo abunsu.
To amma su Yahudawan nan ba za a zo a nuna musu muhimmancin goruba ba, su riƙe mana na goruba. Ga mu da kayan shaye-shaye irin su kanya, taura, Danya.
Ka san
Ga mu nan su ga wasa.
Rahin sani. Eh, shine isa karan goro iko ruba zuwa.
Gaskiya ne.
Da Allah ya sa sun san da waɗannan sinadaran namu. Eh, to baro ƙasashen su za su yi su da ƙasashen mu su tare.
Ina ka samu lemon kurna ko na magariya?
Wai Allah.
Wai.
Na ga lafiyar kura bare ta yi hauka.
Amma wannan ai na giginya ne ko?
Da ya zo a jani kai na zan iya da na giginya ne.
Wannan kuma na dinya.
Na dinya eh baki. Aka rabu kan dawo. Ai wato.
Salamu alaikum.
Kai, kai, ku kama gaban ku. Kai, kai, ba ma san iskanci, ku tai ku kama gaban ku.
To ai ba wurin ka na zo ba, wurin malam muka zo. Wurin malam muka zo. Kaga wannan mai hancin? Malam ya gajiya.
Me yake tafa da ku?
Yawwa. Wato garin nan ne duk inda muka bi sai a riƙa zagin mu. Ana cewa wai mu ba mu san komai ba.
Na'am.
Da haka ya ce na yi magana da ɗan wanka, ya ce mu tattara mu zo wurinka mu yi tambayoyi. E, tambayan muka zo da su malam. Yawwa. Kai tsaye tambaya na na farko. Wai malam, shi kifi ya halatta a ci shi ba a yanka ba?
Dan wanka, ila, ku tashi kuma gurin nan. Zan ci mutuncin ku wallahi.
Kaga ba kai na tambaya ba?
Ai ka da hankalinka gaudi. Ai shi Allah subhanahu wata'ala da ya halicci dan adam sai ya masa manual. Ya aiko shi da shi. Manual ɗin mutum ko shine Alƙur'ani. Ya nuna maka yadda zaka rayu da kowa. Eh? To me zaka tada hankalinka? Ko ba haka ba ne?
Ai ranka daɗe, wannan yaran kwai wulakanci.
Kai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin duniya kaf da abin da yake cikin ta. Kuma inda kake nan ne duniyarka, kuma sai baka labarin inda baka sani ba. To a duniyar mu dai Allah ya ce mana kifi in ka gan shi ko a mace ne ɗauki ka ci halak ne.
Yawwa. Wato malam, a tambaya na na gaba, wai me ke sa mutum ya ji baƙin ciki ne a rayuwan shi?
Eh, a to dama mutum isha burkutu ko ban mi duk iman kas dole.
Gauɗe, gauɗe, wannan amsar ba haka take.
Ha to, shi ɗin ma ɗan uwan ɗayan ne.
Wato shi baƙin ciki yana faruwa iri biyu. Ko dai baka yi wa annabi salati kullum in ka tashi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka nemi abin da kake so a ranka ka rasa.
To a ala gafata malam.
Na'am.
Bacin wa'ancan 'yan tambayoyi da dai maka, ina da guda ɗaya. Wai ya halatta mutum da je maka da kuɗin bashi?
Eh, idan kuɗin gyatumarka ne kuma ta mutu baka da magada.
Nisa baka da haƙuri ne.
Ala gafata malam. Wannan fadaki na yake yi.
Kake gani.
A'a. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ba ni kuke tambaya ba? Babu matsala. Amsar ka ita ce, shi kuɗin bashi idan kana da yaƙini za ka biya a ranka, to in ka je aikin haji hajin ka ta yi, amma fa akwai sharaɗi. Sharaɗin shine ka tabbatar idan kana da iyali ka baro iyalinka abin da za su ci har ka dawo, ba tare da sun tagayyara ba. Kuma ka tabbatar in baka da iyali ka tabbatar ka wadatar da mahaifanka ko iyayenka, kuma iyayenka kowane iri ne, kowanne suka haife ka ko danginsa, ko na uwa ko na uba.
Ko ɗan bori.
Sannan kuma ka tabbatar da cewar makocinka da yake kusa da kai daga gida ɗaya har na 40 din makotanka ne, ka tabbatar ba wanda yake jin yunwa, za ka tafi aikin haji.
Wato malam, tambayan mu dai na ƙarshe, na ga kaman lokaci na ja. Tambayan mu na ƙarshe shine, wai me ke sa malam ga mutane da sauran hannu har su kai mari?
No, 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 no.
Eh, kamar wannan? Kamar haka? Daga tambaya kai bari in faɗa maka. Duk inda kaga malami da ya zama gardi. Duk gardi kuma ɗan iska ne.
Kuma kai yanzu banda baka da mutunci.
Ya fi ka iskanci da.
Ko gidan mai kodo ka je mai mono mai kanti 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 kan kan kanti kan ka yi musu wannan tambayar. Bari nan ka
Lokacin da nake gardi muna zuwa gidan garaya. Ta shigo da ni.
Zuwa filin garaya ba za ka wannan tambaya an sama. Bare ka a wasa ke da ilimi.
Gaudi. Ta samu shi. Ta samu shi.
Kai.
Dawo, dawo gaudi.
Muke ran banza bare sai da su haka kurman ne ta hadi bari an sa ni. Kai, an fa taɓa wani masallaci a unguwar mu ibiyo hanya. Aka rasa yadda za a yi da hini na rushe.
Haka.